Bismillahirrahmanirrahim. Khairiyya kashi na huɗu. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, kada ku manta mun tsaya inda Khairiyya ta shigo gida inda 'yan aikin ba su zo sun yi mata sallama ba ko kuma sannu da zuwa. Tukunna ma uban me kuke yi a ciki? Duk sun tsorata don kallon fim suke yi a ciki wanda ya ɗauki hankalinsu, ba su san lokacin da ta dawo ba. Haule ne ta yi ƙarfin halin cewa, "Hajiya, ki haƙuri, kallo muke yi, ba mu ji ba." Kallo ta watsa musu kan ta ce, "Ya muku kyau to, Dije, mai kika dafa?" "Hajiya, pepper soup da soyayyen doya. Ba na son banzan ƙiba. Haɗa mini hamburger da Pringles kafin na yi wanka na fito." "To Hajiya, an gama." Dije, cewar Dije. Khairiyya ta juya wajen Indo ta ce, "Ki gyara min ɗakina na upstairs, zan koma can yau, so ki kai mini duk abin da is important can a ɗakin, na gaji da kwana a ƙasa." "To Hajiya," cewar Indo. Ta ƙara juya wajen Haula ta ce, "Haɗa mini ruwan wanka yanzu." Ita ma Haula ta fice. Saurayi ne fari sal wanda ba zai haura shekara 30 ko 20 ba. Kwance a kan ƙatuwar gado, idonsa a rufe, wanda ya sa na ƙara masa kallo sosai. Yana da dogayen eyelashes da gira kamar wanda aka zana baki. Ga hancinsa dogo kamar fensir, sai bakinsa ƙarami pink kamar wanda ya saka jan-baki. Ga sajen fuskarsa baƙi shi ma wanda ya dace da kalarsa. Gashin kansa baƙi da ɗan tsayi, fuskar nan wani waje yayi jar zur, haka ma jikinsa, da ganin alamu duka aka masa. Buɗe ɗakin aka yi, wata mata wanda ba za ta haura shekara 50 da ta shigo, ko faɗa ba an san jininsa ce don kamanni da suke, sai dai duk da haka ta fi sa haske. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Haba Zilyadeen, me yayi zafi haka? Tun ranar da abin ya faru baka magana, baka cin abinci, me yasa baka da haƙuri ne? Just forgive and forget." Buɗe idonsa yayi wanda ni Nana I was shocked, idonsa manya-manya fari ƙal da shi ya ce, "Mommy, ba zan taɓa forgetting ba, not to talk of forgive. Ta ci mini mutunci." "Ni ina mutunci? Ba yarinyar Fu'ad mai naira ba ne? Ai ba za ta ɓoyu ba. Zan koya mata hankali Mommy." Mommy sai ta bai ƙarasa magana ba ta saka yatsanta a lips nashi ta ce, "Shh Zil, idan har ni na haife ka to forgive and forget. Idan kana ƙaunata ka yafe mata, ka cire wannan abin a zuciyarka." Ba yanda ya iya, dole ya ce, "Mommy, shikenan, insha Allah zan manta, but kin san it's not easy na manta da wuri, but I will try my very best na manta." Mommy ta yi murmushi ta ce, "Yauwa, thank you son. Yanzu ka tashi ka ci abinci ka sha magani. Ka dubi yadda ka rame fi sabilillah saboda ka san yarinyar nan a ranka. Ai haka ba shi da amfani. Maza ka tashi, gashi na saka an kawo maka abinci har ɗakin, kuma your favorite food na dafa maka." Haka ya tashi ya tura masa abinci a gabansa tana gadinsa don dole sanda ya ci abinci ya sha magani. Mom ta ce, "Haba ko kai fa? Ka bi ka saka abin da ba shi da amfani a ranka?" Shi ko Zilyadeen Allah kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. Yarinyar ba zai taɓa mantawa a life nasa ba, ta ci mutuncinsa and most of all this beloved grandma ɗin shi. Sosai idan ya tuna ta zuciyar shi yanke ƙona. Mace da shaye-shaye, kai Allah wadaran. Khairiyya zaune a garden tana shan strawberry tana karatu. Wayanta ne ya fara ringing, duba screen ta yi ta ga Abba. Da shagwaɓa ta ɗauki wayan tana mai tura baki ta ce, "Abba, ina missing ɗinka." Daga can Abba ya ce, "Kar ki damu, very soon za ki gani. Ya kike da kuma karatu?" "How can I be fine, Abba? Kullum ni kaɗai, ba kowa kusa da ni sai wayan nan. Masu aikin da ka haɗa ni da su, they are so boring." "Kar ki damu daughter, very soon zan zo." "Abba, and this time idan ka zo dole ka yi aure don ni gaskiya na gaji zama ni kaɗai kamar mayya." Abba ya dariya ya ce, "To shikenan, worry not dear, idan na zo.
Ke da kanki zaki zaɓa mini matar da zan aura. Khairiyya ta ce, "Yauwa Abba, ko kai fa yanzu na ji magana." Abba yana dariya ya ce, "To yanzu zan tura miki wani number, sai ki tura JAMB registration number ɗinki da all details da yake kan slip ɗinki, kin ji?" Khairiyya ta ce, "Yes Abba, za a mini abun kenan?" Tana dariya. "Ban ce ba, just read, kar ki ce ba za ki karatu ba. Don ba taimaka miki za a yi ba. Wani university kike yi applying ne?" Ta ce, "Abba, Unimaid." "Haba, mai za ki yi da Unimaid? I thought ko Baze ko Nile za ki je." Khairiyya ta ce, "A'a Abba, ni Unimaid nake so, ban so na yi nisa da gida." "Kai, ba ka nan, Ammi ba ta nan, to wa za a bari a gidan?" Jin ta ta ambato Ammi ya ce, "Bye, take care, sai na ƙara kira." Ta ce, "Okay Abba, thank you." Bayan kwana 2 da rubuta JAMB, Khairiyya tana zaune a ɗakinta tana kallon GOT, Game of Thrones, don tana bala'in son series ɗin. Tana cikin kallo ta ji text ya shigo mata waya, buɗewa ta yi, to her surprise ta ga JAMB. Da sauri ta buɗe text ɗin, zuciyarta yana bugawa, ihu ta saka mai ƙarfi wanda ni na nan ya firgita ni. "OMG, I can't believe this. Allahu Akbar, Allah na gode maka har na kai 235 scores. What a miracle." Daɗi ta ji kamar a zuba mata ruwa a ƙasa ta sha. Ta ce, "At last, ni ma yanzu zan daina saka uniform, wai za a dama da mu a jami'a." A take ta ɗau wayar ta latsa numban Abba, yana ɗauka ta yi wani ihu har sai da ya ji kai a kunnensa. Ta ce, "Abba, guess what?" Abba ya ce, "Tell me, dear. It seems like you are in a good mood." Khairiyya ta ce, "More than good, Abba, I passed my JAMB." Ta yi wani ihu. Abba ya ce, "Wow, so happy for you, baby. Yanzu me kike so na yi miki, siya miki?" Khairiyya ta ce, "Ni dai Abba, idan an samu admission, mota nake so a canja mini." Abba ya ce, "Haba, mota kuma, bayan duk motocin da suke gidan, motoci nawa ma duk ke kike using?" Tana tura baki kamar yana kan ta ce, "Abba, gaskiya motocin ba wanda ya yi mini, duk old model ne." Abba ya numfasa ya ce, "To yanzu wace irin mota kike so, dear?" A take ta ce, "Ferrari Abba, new model, ko BMW E-Class 27." Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki, kamar kin samu." Ta ihu ta ce, "Thank you, Abba." Tana gama waya da Abba ta ga wani sabon number yana kiranta. Kamar ba za ta ɗauka ba haka ta bari ya katse wayan, still ya sake ringing, same number. Ɗaukar wayar ta ce, "Haba dan Allah, idan mutum an kira shi bai ɗauka ba, ba sai ya haƙura ba, wai ai ta kira, who is on the line?" Shiru aka yi ba amsa. Ta sake cewa, "Wai wannan wani irin iskanci ne, za ku kira mutum ku yi shiru?" Daga ɓangaren wanda ya kira, da husky voice nasa ya ce, "Captain Suraj ne." Baki ta buɗe ta kasa cewa komai. Ya ƙara cewa, "Hello, kina ji?" Ta ce, "Yes, wa kake nema?" Cap Suraj ya ce, "I'm not talking to dan bai san sunanta ba, dan bai tambaya ba lokacin. Khairiyya tsaf ta gane shi, ta ce, "Sorry, wrong number. Please kar ki ƙara calling ɗan matar aure ce ni." Kas ta katse wayan tana, "Wayyo Allah, ni ina ni ina shoulder. Allah ya fi ƙarfi na." Shi ta ɓangaren su sa murmushi yayi don ya gane muryarta and kuma time da ta basa yayi dialing a gabanta kuma ya shiga ya gani da idonsa. Khairiyya ta ce, "Wow, Game of Thrones, sorry zan fita dan JAMB nawa ya fi ka. Wow, this call for celebration, dole na yi celebrating." Kashe laptop nata ta yi ta faɗa toilet ta yi wanka, buɗe jibgegen wardrobe nata ta yi wanda yake cike da kayan sawa designers kala-kala daban-daban. Wai yanzu wanne zan saka? Ta doguwar abaya baƙi ta saka da touches blue a saman, ta yi rolling da veil nashi. Yau powder da lip gloss da mascara ta shafa, ba ta yi heavy makeup ba. Ta saka takalmi high heel black yana da touches blue da jaka black, ta ɗauki key motar. Hanyar kitchen direct ta bi ta shiga, ta kalli Dije tana wanke-wanke ta ce, "Dije, ku shirya da su Haule na kai ku shopping." Dije ta washe haƙora ta ce, "To Hajiya." Ta wanke hannunta ta ce, "Hajiya, bari na musu magana." Daga Ɗaga kai Khairiyya ta yi ta ce, "To wallahi na baku minti 2, idan ba ku fito ba zan yi tafiyata." Ta juya ta bar kicin ɗin. Fita ta yi harabar gida wajen parking space, wata baƙar 4matic mota ta shiga. Wow, motar ta karɓe ta ba ƙarya. Kafin ta rufe ƙofar har su Dije sun fito. Su ma suka shiga motar. Gaishe ta suka yi kamar ba ta ji ba. Khairiyya ta ce, "Kar kowace ta yi siyayyan sama da 30,000. To ni dai na faɗa muku." Duk suka haɗa baki suka ce, "Insha Allah Hajiya." Babban mall suka shiga, kowaccensu sai duba abin siya take. Khairiyya kuwa tana wajen agogo da bangles. Tana cikin dubawa ta ji an taɓa ta ta baya. Ba tare da ta juya ba ta ce, "To menene kuma?" "Kar kowace a cikin ku na ce ta yi siyayyan sama da 30,000. Idan kuɗin ya haura to ba zan iya biya ba." Ta ci gaba da duba bangles ɗin. Aka ƙara taɓa ta ta baya, juyawa ta yi ta fusace ta ce, "Wai wannan wani irin iskanci ne?" Bata ƙarasa cewa hakan ba ta ido huɗu da wani yaro fari wanda aƙalla ba zai wuce 22 ba. Yana da matsanancin tsawo da ƙananan ido, sai baƙi ƙaramin amma baƙi ƙirin. Yana murmushi ya ce, "Oh sorry baby, I really just can't stop myself, but you are hot." Harara ta watsa masa ta ce, "I know I'm hot, so please can you excuse me?" Yaron ya ce, "Haba baby, wai ai ba class naki ba ne. By the way, sunana Sabir, ina karanta Information Tech a Malaysia, yanzu haka hutu na zo." Khairiyya ta ce, "Sorry dude, but ban tambaye ka ba. So why kake faɗa min? I have nothing to do with that and please kar ka sake mini ciwon kai. Ka bar nan." "Baby, I got cash, zan iya baki ko nawa ne. I can buy any damn thing for you," cewar Sabir. Khairiyya ta ce, "To malam, I ain't interested ko? Ce maka aka yi ban da kuɗi, wallahi sai dai na baka ba dai ka bani ba, stupid jack." Bangaje shi ta yi ta wuce, ta sami Indo ta ce, "Maza ku zo, siyayyan ya isa haka." Ba su gama da dole suka bar mall ɗin. Sabir bai haƙura ba, har wajen mota ta ya je ya ce, "Haba baby, son ki da gaske nake, ko number one kika bani please." Khairiyya bata ƙara cewa komai ba, ta fusga motar ta bar wajen. A yau su Khairiyya za su koma makaranta don hutun JAMB da aka ba su ya ƙare. Hauwa ce ta shiga ɗakin Khairiyya ta tarar da ita tana bacci, kwance take a kan tile na ɗakin a ƙasa. Ta dunƙule da alama tana jin sanyi don ga sanyin AC har biyu. Ga iskan fan ga kuma sanyin tiles. Tana sharan bacci ta ga kwalban syrup har uku a ƙasa. Hauwa sai bubbuga ta take tana cewa, "Hajiya ki tashi, yanzu fa ƙarfe 7:30, za ki yi latti." Khairiyya kam sai bacci take yi. Haka Hauwa ta ci gaba da bubbuga ta har sanda ta tashi da muryar bacci ta ce, "Wai ni Haule ke wace irin mutum ce, ina bacci za ki zo kina tada ni eh? Ai wannan rashin hankali ne." "Hajiya ki yi haƙuri, na ga za ki yi lattin makaranta ne shi yasa na tashe ki," cewar Haule. Khairiyya ta harare ta ta ce, "To ina ruwanki da makaranta na? Ni fa shishshigi ne ba na so." "Hajiya ki yi haƙuri," cewar Haule. Khairiyya tana kumbure-kumbure ta tashi ta shiga toilet, bayan minti 3 sai ga ta ta fito. A gurguje ta yi shirin makaranta. Ta ɗauki motar ta 4matic baƙa ta fita da shi. Tana kan titi ta ji ana mata horn da ƙarfi, ta buɗe ta mirror motar ta ga wata Benz blue tana binta. Birki ta ja ta tsaya da motar. Wanda ke cikin motar ya sauka a motar, ba kowa ba ne illa Sabir wanda suka haɗu a mall. Tana ganin shi ta madubin motar da ta ja wani dogon tsaki. Zuwa wajen motar yayi ya ce, "Baby, ga shi Allah ya ƙara haɗa mu. Please numban ki nake so da address naki please." Khairiyya ba ƙaramin haushi ya bata ba ta ce, "Idan na baka uban me za ka yi da shi?" "Haba baby, zan na kiran ki ina jin sweet voice naki mana. The first time I saw you fall in love with you. Love at first sight kenan, please just give me your digits." Dogon tsaki Khairiyya ta ja ta ce, "To ba zan bayar ba." "Ana dole? Kaga ka matsa mini a hanya ko na buge ka. Idan na buge ka, na bugi banza. Ka san na yi lattin school ko?" Sabir gaban mota ya je ya ce, "Sai dai ki buge ni. I love you, I so much love you. To the end of infinity, I can kill for you. I can die for you. Idan kin buge ni na mutu ba matsala saboda ina ƙaunar ki."
Kuma ina mutuwar ƙaunarki.